من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون. وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. Shikenan Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗa: wala talbisul haqqa bil batil. Ku kaga ka shedi ne, kada ku cuɗanya ta haladu, ku cuɗanya haƙƙan gaskiya, allazi unzila alaikum, gaskiya ita ce wadda aka sauka muku a gare ku, shine alqur'ani. To kar ku cuɗanya ta bil batil da banna, allazi tafturuna huwa da kuke kirkire ƙarya kenan. Ko wala taktumul haqqa, kar kuma ku ɓoye gaskiya. Menene gaskiya anan? Na'atu Muhammadin, siffan annabi Muhammadu. Wa antum ta'lamuna, alhali kuma kun yi sani, annahu alhaqqu, shi gaskiya ne. Wa aqimu salata, ku tsaye da sallah, wa atu zakata, ku ba da zakka, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Abin da yasa aka ce warka'u ma'ar raki'in, da sallan sauran annabawan a sallar su ba ruku'i, eh, su a sallar su ba ruku'i. Wannan kuma sallah ta manzala sallallahu alaihi wasallam, wannan addini na manzala da aka bashi akwai ruku'i. To sai aka ce musu warka'u ma'ar raki'ina. Kaga ana nuna musu su shigo wannan addini na manzala, su kyala wancan addini da ya wuce na Yahudu da Nasara, su shigo wannan addini na musulunci. Inna dina inda lahi al-islam. A gane ko? Yawwa, warka'u ma'ar raki'in, ku yi ruku'i tare da masu ruku'i. Sallu, ku yi sallah, ma'al musallin, tare da masu sallah, shine Muhammadin, annabi Muhammadu, wa zahabihi, da mutanansa. Wa nazala, aya mai zuwa gaba ta sauka fi ulama'ihim, ga malamansu ne. Ko kanu sun zama yaquluna, suna faɗa, laqara ba'ihim, ga makusantansu, almuslimina, musulmai, izbitu, ku tabbata, ala dini Muhammadin, akan addinin annabi Muhammadu, fa inda haqqun, gaskiya ne. To aya sai ta sauka. Ko to kaga a baya an yi ishara cewa sallu ma'al musallina, ishara ne ya zuwa cewa babu tasmiyatul kulli bi ismi juz'i, an fifita ruku'i akan waninsa. Ai a sallah akwai sujada, akwai zaman tahiya, akwai tsayuwa, to duk ba a faɗe su ba, sai aka ce warka'u ma'ar raki'i. To ana an fifita ruku'i akan waninsa kenan. Eh, a shari'an wancan annabawa babu wannan. Ko kamar an ce ku yi sallah, sallah mai ruku'i a cikin jami'i. Ko to wannan aya da ta zo ita kuma suna umartar mutane, wannan lamiri ya koma ga malamansu, wato lamiri ya koma ga Yahudu. Ko suna gaya ma malaman musulmai ko cewa kowace aya ko da ta zo a kafirai, to gezanta kuma yana gudana ga masu sabon musulmai a yanzu. In an saukar da aya akan kafirai a wancan lokaci, to gezan ayan ya taho ya gangaro har zuwa wannan lokaci namu akan masu sabon wannan zamanin ne yanzu. Ka gani? Yawwa, domin abin da ya sa malami in ya zama kafiri, to za a fara masa azaba kafin a yi masu bautan gunki azaba. Ko ba ka ba? Yawwa. Ko sannan kuma kafircinsa yana wuyansa. Ko ba ka ba? In kuma musulmi ne ya yi sakaci a gama da aiki, bai aiki da ilimi ba, to shine mafi munin masu sabo kenan a wajen azaba. Malamai suna cewa wa alimun bi ilmihi lam ya'malan ma'azzabun min qabl ubadil wasim. Malamin da bai aiki da iliminsa ba, za a yi masa azaba kafin a yi masu bautan gunki azaba. A gane ko? An ɗauko wannan akan malami kafiri, kamar malamin Yahudu da Nasara. To ka da kai aya ta sauka. Don zo mu je, atamuruna nasa bil birri.
أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون.
Atamuruna nasa bil birri, za ku umarci mutane da aikin da'a, bil imani, su yi imani, Muhammadin da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watan sauna an fasu kuma amma kuma ce da kawunan ku ta tarukuna ha ku batta, wala tamuruna ha ba za ku umarce ta bihi da aikin da'a. Wa antum talluna kitaba, gashi kuna karanta littafi shine at-taura, ku fi hal wa'id, a cikin ta akwai wa'idin azaba alama halafatul qawli al'amala, mutumin da zancensa ya saba ma aiki. A gani, afala taqiluna, ba ku da hankali ne ga su ifidukum mummunan aikin ku, fatarji'una ku koma. Kaga jimlin nisyani ya zo akan mahallin istifhami na inkari da aka ce afala taqiluna, afala ta yanzu ba ku da hankali ne. To ai kaga istifhami inkari ne, ai suna da hankali, ai suna da hankali. To kaji yadda aka yi. To zo mu je. Wasta'inu.
واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين.
Wasta'inu idlibul ma'unata, ku nemi taimako, ku nemi taimako ala umurikum, a bisa al'amarin ku, bi sabrin da haƙuri, alhabsin lin nafsi, ka tsare zuciyanka alama ta karau akan abin da zuciyanka ba ta so. Ko wasallati, sannan kuma sallah. Kaga a nan sallah abrada bi zikiri, an kadaita ta da ambato ne ta'aziman lishana, saboda girmama sha'anin sallah. Sha'anin sallah yana da girma, sha'anin sallah lamarin ta yana da girma. Sallah babban ibada ce, sai aka ce wa salati. A gane ko? Wa fil hadisi, ya zo a hadisi, kana sallallahu alaihi wa sallam, manzalla ya zamo idza hazabahu al-amru, idan al'amari ya tsananta ga annabi, al'amari in ya tsananta ga manzalla, kana ji, badar irin salati, maza maza annabi sai ya sallah. Annabi zaran wani abu ya bata masa rai, maza maza sai tashi sai ya sallah. Wakila ko kuma alhidabin zance lil Yahudi ne, yahud ne, lamma aqahum anil imani sharahu, yayin da sharahun zari aqahum ya tsare su anil imanin gaban yin imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gani? Sharhun zari, sha'awa kenan. Abin da ya hana su su imani da annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sha'awance sha'awance, girman kai. Ko kafiri ba zai iya yin azumi ba, bare sallah, bare ma ha ce kafiri ya shigo musulunci. Ko to kaga me ma'ana al'amarin su haka? Amsa a nan shine abin da ake nufi, lamarin su sun nisanci musulunci kawai. Ka gani? Sun nisanta ga barin musulunci. Yawwa. To kaji yadda aka yi. Saboda haka sallah ana an ce tana da girma. Sallah ta taro nau'i nau'i na ibada, ga tasbihi, ga la ilaha illallah, ga kabarbari, duk suna cikin sallah. Lokacin da mai sallah zai yi sallah sai ya kawo ina, sai ka ji Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu, kana tare iqama kenan. Ana nan, ana nan kuma sai ka ce ni salati wance kaza, Allahu akbar, ka kai kabara. Ka gane ko? Akwai tasbihi cikin sallah, akwai kabara, akwai zikirin Allah, akwai salati a bisa manzo Allah, ga ruku'i, ga sujada. Ko hadisi yana cewa lokacin da annabi aka yi isra'anci da annabi, ya ga mala'iku, a cikin mala'ikun waɗansu sun tsaya a gaba al'arshi, ba su da wani aiki, aikin su kenan. Waɗansu sun yi ruku'i, su ma iyaka aikin su kenan. To annabi ya yi gurin duk a tara mashi wannan ibada ga al'ummarsa, ibada mala'iku duka, sai aka ba shi sallah. To mai sallah sai gashi zai tsaya, sai gashi zai yi tasbihi, zai zikirin Allah, zai salatin annabi, sai ya ruku'i, sai ya sujada. To duk kaga an tattara ibadun mala'iku ga baki ɗaya an ba mu. Sha'anin sallah da girma, aji yadda aka yi. To shikenan, a Allah tabaraka ta'ala ya faɗa, wa hubbur riyasati, san shugabanci ya hana kafirai su bi annabi. Fa umiru, an umarce su bi sabrin da haƙuri. Menene haƙuri? Wa huwa sawmu, su yi azumi. La'annahu, dan shi azumi yanka sirri shahauti, yana kare sha'awa. Shi yasa ai mutumin da bai da mata ya ta yawan azumi, saboda azumi yana kare sha'awa. Wasalatin, su yi sallah, la'anna sallah turusul hushu'i, tana gadar da tsoron Allah. Watan fil kibra, sallah tana kore girman kai, saboda za ka ɗauki goshinka za ka kai ƙasa. Wa inna ita sallah lakabiratun, tana da girma, saqilatin, tana da nauyi, illa alal hashi'ina, sai ga masu tsoron Allah, as-sakinina, wa'inda suka nutsu ila datin, ya zuwa biyayya ga Allah. Sun nutsu, sun kafa kansu, suna soyayya da biyayya ga Allah, su ne wa'inda suka zuciyarsu ta nutsu. Kamar yadda hadisi yake cewa a qarbun ma yakuna al-abdu min rabbihi wa huwa sajid, lokacin da bawa ya fi kusantan ubangijinsa sanda bawa ya sujada. Hadisi yana cewa waje ilal qurrata aini fi salat, annabi ce an sanya sanyin idanuna a sallah ne. To hakanan mai tafsiri ya tafi cewa lamiri ya koma akan sallah ne. Ya yiwu lamiri ya koma akan neman taimako ne, a yi haƙuri, a yi sallah, Ko kuma a'a, lamiri ya kuma kan abin da ya gabata cewa izkuru ni'mati allati an'amta alaikum. Ko yawwa, kaji yadda aka abin da aka umarci bani Isra'ila da shi kenan. Eh, abin mai girma ne. To mu zo mu je. Ko aw allazina yazunnuna annahum mulaqu rabbihim.
الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون.
To shikenan, allazina sune wa'annan yazunnuna yuqinuna suka sakankance annahum cewa su mulaqu rabbihim za su haɗu da ubangijin su bil ba'si, za su haɗu da Allah ran tashi alƙiyama, Allah zai tashe su ko wa annahum ilaihi raji'una, za su koma ga Allah fil akhiratin alahira, fa yujazihim, Allah zai saka musu. Ya bani Isra'ila.
يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين.
Na'am. Ya bani Isra'ila, ya ku bani Isra'ila, kaga jikoki kenan fa. Da aka ce bani Isra'ila, ai bani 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 bani, ƴaƴan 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 ƴaƴa kenan. Kaga jikokin jikoki, banu Isra'ila jikokin jikokin wa'insu ne. Allah ke ce musu ya bani Isra'ila izkuru ni'mati allati an'amta alaikum, ku tuna ni'imomina wa'inda na yi a gare ku, bi shukuri alaiha, ku yi godiya a gare ta, bi da'ati, ku bi ni, wa ni falaltukum alal alamina. Allah ce ni ɗin nan falaltukum, na fifita ku, ai aba'ikum, na fifita iyayenku, alal alamina, akan halitta gabaki ɗaya. Alimi zamani, kaji mai tafsiri ba? Kaji fasara mai tafsiri ko? Ya ce alimi zamani. In an ce alami ne, ai da halitta gabaki ɗaya kenan. A da halitta gabaki ɗaya, saman bakwai, ƙasan bakwai, mala'iku, in aka ce alami ne, Allah kare zaka cire. To rabbil alamina, kaga Allah kare zaka cire ai. Ko alhamdulillahi rabbil alamin a farkon fata, Allah godiya ta tabbata ga ubangijin alamina, halitta gabaki ɗaya. To kaga anan Allah kaɗai zaka cire. Allah sai ce to na fifita ku, ka gane ko, alal alamina, akan halitta gabaki ɗaya. To anan halittan zamanin su ake nufi, saboda ai kaga bayan wucewar banu Isra'ila Allah ya yi manzon Allah. To ai manzon Allah shine afdalul alamin gabaki ɗaya. To kaga da aka ce alamin, ashe zamanin su ake nufi. Inda ana nufin duk zamani ne, ya Allah zai yi annabi manzon Allah? To da Allah ya manzon Allah, annabi shine afdalul alamin gabaki ɗaya. To ana nufin a halittan zamanin su shi ake nufi, a gane ko? In aka ce alami ne, wani abin da ba Allah ba. Kaga bani Isra'ila su ne mafificin ga wa'insunsu daga mutanen farko da mutanen ƙarshe, amma a nan alamina a halittan zamanin su ake nufi, shine magana yardajiya, ka gane ko? Kuma akwai jawabai wanda suka jirkintu cewa abin da ake nufi da iyayensu annabawansu, ka gane ko? To a nan ma akwai magana a nan, annabi Ibrahima shine mafifici daga annabawan bani Isra'ila. To ga manzala shine mafificin halitta ga baki ɗaya duk, ka gane ko? Kaga abin da ake nufi an fifita al'umma ta bani Isra'ila akan dukkan al'ummai. To shi ma wannan wahu makadushin al'umma annabi Muhammadu ita ce mafificiya duka, duk al'umma annabi Muhammadu ta fi su, ka gane ko? Allah yana cewa kuntum khairu ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, ka gane ko? Shi yasa annabi Musa ya nemi ya zama yana cikin al'umma annabi, ka gane? Haka annabi Musa ne ma. To saboda haka ana nufin halittar zamanin su kenan. Yawwa, wattaqu yawman ko la tajzu nafsun an nafsin shay'a, an karanta shi. Wattaqu yawman
واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون.
Wattaqu yawman, ku ji tsoron rana, hafu, ku ji tsoron yawman rana, la tajzi nafsun, wannan da nafsun rai, la tajzi ba za ta sakayya an nafsun ga wata rai, ba za ta iya sakan kamata da shi an wani abu ba, shine yawmul qiyamati. Wala tuqbalu minha shafa'atun, sannan kuma wala tuqbalu, ba za a karɓi shafa'atin ceto minha gare bita'i wal ya'i, ka gane? Idan ka sa masa, ka gane ko? In ka sa masa ya'i bita'i, in ka ce bita'i, ka gane ko? Ƙira'an badini kenan. Yawwa, ƙira'an Nafi'ul Madini da ƙira'an Hamza su ne suke zuwa da ta'i, ka gane ko? Wala tuqbalu. Idan ka sa masa ya'i, wala yuqbalu, ƙira'an Ibn Kasir shi ke da ya'i, da ƙira'an Hamza Ibn Zayyati, ka gane ko? To kaji yadda aka yi, kaji wannan ƙira'a kenan. Kowace ƙira'a tana da shihunta. Rai ba za ta iya sakin kama rai da wani abu ba, ai laisa laha shafa'atin, ba ta da ceto, fata kubalu, bare a karɓa, ka gane ko?
Fama lana min shafi'ina, ba mu da wani mai ceto, wala yu'khadhu minha adlun, ba za a karɓi fida'un fansa ba minha a gare ta, in za ta fanshi kanta ta ba da duniya ga baki da ina, wala hum yunsarun, ba za ba mai taimakon su yamna da zai hana min azaban Allah ya masa azaban Allah. Wa is najjanakum ji.
وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To shikenan, waskuru, ku tuna, izin jainakum, yayin da muka tsere da ku, ai aba'ukum, mun tsere da iyayenku. Wal hidabun zance a nan bihi ko wa ma ba da abin da ke bayan sa lil mawjudina, ana magana mutanen wannan zamani da aka same su fi zamanin nabi, na zamanin annabinmu, bi ma'ana ama ga Allah abin da ni'imar da Allah ya musu. Allah ya yi ni'ima ala aba'i ma abusa iyayensu, tazkir lahum, ana tunatar da su bi ni'matillahi ta'ala, ni'imomin Allah, liyuminu, domin su imani. Ku tuna ni'imomi mun tserar da ku min ali fir'auna, daga dangin fir'auna. Ali, ka gani? Ali, in aka ce ali ba a ilafta ta sai illa da zai sharafin, sai ga wanda yake ma'abucin sharafi mai ɗauka. Sai ka ji kaman baka ji ana cewa ala Aqilu, ali Ja'faru, ala Abbas, ala Aliyu. To ayoyin su a da Ja'faru da Aliyu da Abbas ai manyan mutane ne. To duk zuri'an da suka fito a cikin ɓangaren su, to su ne ali. Sai a ebo zuri'an sai a ilafta su da wa'annan manyan mutane. Ita ali ba a danganta ta illa da zai sharafi. Ka gane ko? Aw ai kaga fir'auna sai aka ce udkhulu ali fir'auna ashaddal azab, saboda fir'auna a nan duniya wani babban mutum ne, a lahira ne yake wulakantacce. A nan duniya yayi sarauta, yayi mulki, yayi zalunci. To ka ganin duniya kenan. To shi yasa aka ce udkhulu ali fir'auna ashaddal azab. To ba a duniya ne yake da girma ba? To a kawai zaka ga a nan duniya yana da girma, amma muka je lahira wulakantacce ne. Akwai kuma wanda zaka gan shi wulakantacce duniya ne, amma muka je lahira babban mutum ne. Ko? Yawwa, wa shakhsin kana fi dunya haqiran yibawu manzilin najibul kirami, inji mai zuri. Za ka ga mutum a nan duniya wulakantacce ne, amma a lahira yibawu manzilin najibi, za a zauna da shi masaukin zababbun kiramin manyan mutane. Ga annabawa ne, ga annabawa ne, ga kujeran annabawa ne, ga kujeran annabawa ne, ga kujeran annabawa ne, shi ma ga kujerar shi. Yana tsakanin kafa yayi kafara da kafara da sauran annabawa. Amma a nan duniya gashi wulakantacce, yana zama a ƙasa, daga shi sai tsummo kara, ba wani abinci, ga kwarkwata a jikinsa. Kaga a nan duniya yana a wulakance, amma an muka je lahira gashi a cikin manya-manyan annabawa, ula'ika ma allazina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. To saboda haka kaga ala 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 Yaquba, ala kaza, ala kaza, ala kaza, kaga wa'annan ala din ana danganta ta ne ga manyan-manyan mutane. To yana nan a cikin Alfiyatul Masail, na yi masa ramzi. Ma kalmatin la tulab illa lizi sharifin, wace kalma ce ba ilafta ta sai ga ma'abucin sharifi. To kaga tana nan cikin Alfiyatul Masail, ka duba cikin Alfiyatul Masail akwai wannan ramzin. Saboda haka littafi ne, in aka duba wannan littafi nawa Alfiyatul Masaili, baiti 2,200. To da ne ramzoza a cikin ayoyin Alkur'ani, akwai ilgazi na ayoyin Alkur'ani, akwai ilgazin malaman nahawu, akwai ilgazin malaman sarfu, akwai ilgazin malaman mazhabi, akwai kuma ilgazoza na ainihin Mukhtasar Halilu, duk a cikin wannan Alfiyatul Masaili. A duba, akwai wannan kalmar ta zo a ciki. To saboda haka kaji ita ali ba a danganta ta illa da zai sharafin. To saboda haka Allah tabaraka ta'ala yake faɗa ko na tsere da ku min ali fir'auna, daga mutanen fir'auna, wato dangin fir'auna kenan. Yasumunakum, suna kallafa muku, yuziqunakum, suna ɗanɗana muku suwar azabi, mummunan azaba, ashadduhu, mafi tsananin azaba. Kaga jumla ya zo haliya na lamirin anjainakum. A gani? Yawwa, da aka ce ake cewa yasumunakum ba lamiri ba ne? Yasumunakum, kaga wannan lamiri na jimla. A gani? Yuzabbihuna abna'akum, su mutanen fir'auna suna yanka, bayanin lima qawlu kenan, suna yanka a abna'akum, ƴaƴanku, almuludina, wa'inda aka haifa. Ko ba'alan ma qawlu kenan. Su ɗin nan sun zama suna mabanu Isra'ila azaba, nau'in azaba. Suna bautar da su. Ka gane, suna bautar da masu ƙarfin su a cikin bani Isra'ila. Suna sa su, suna faffasa musu duwatsu da bakin ƙarfe, suna musu gini. Shekara da shekaru haka Fir'auna ya sa banu Isra'ila suka yi ta mai gini.
Aka yi ta gina bene bisa bene, aka gina ma Fir'auna fada. Fir'auna ya yi ta zalunci, ka gane ko? Yawa, suka yi ta masu gini, suna sanya tubali, suna sanya duwatsu domin wannan, ka gani? Matansu suna kaɗa musu gululun mazari da kirtani, ko suna musu saƙa, matan kenan. Yawa, suna dukan raunanansu, suna aza musu jizya. To kaga libani ma ƙaulu kenan. Sun yanka ƴaƴayensu, ko? Eh, matsananciyar azaba duk gashi nan dai. Yawa, to ka gani? To saboda haka Fir'auna ya yanka ƴaƴan Banu Isra'ila 70,000, kamar yadda ke anan a cikin Sawi. Amma idan ka duba tafsirin Kushafu, 90,000. A tafsirin Kushaf haka ya kawo. Kushaf. In ka duba tafsirinsa, ya yanka ƴaƴan Banu Isra'ila 90,000, amma ana abin da suke faɗa da sauran sharhoha 70,000 ne. Amma a tafsirin Kushafu 90,000. To kaga Fir'auna ya yi zalunci. To ina amfanin zalunci? Ka yi zalunci kuma duniya ka bata. Yawa, dole duk abin da kake a duniya, duniya za ka bata. Aikin ka mai kyau ne, duniya za ka bata. Aikin ka na zalunci ne, sarki ne kai, wane ne kai, mai mulki ne kai, in dai duniya ne za ka bata. In ma za ka tsaya ka yi aiki mai kyau don ka samu mai kyau a can a lahira, to ka yi aiki mai kyau. Domin ko in ka tafi lahira ka tafi kenan. Kuma zaman yana can, nan ba wajen zama. Dan zaman za ka yi na shekara 60, 70, 80, to fa in ka bashi, ka riga ka hau shi, ba za ka dawo ba. To ka ji yadda ake. Sun yanka 'ya'yan Banu Isra'ila, wa yastahayuna nisa'ahum, nisa'akum, suka raya, yasabquna, suka wanzar da nisa'akum, matayanku, liqauli ba'al kahanati, saboda zancen ba'alin bokaye, inna mauludan, wani abun haihuwa, yulidu, za a haife shi, fi bani Isra'ila, a Banu Isra'ila, ya kunu sababan lizahabi mulkika. Kai Fir'auna shine dalilin tafi da mulkinka. Fir'auna yayi mafarki. Fir'auna sai yi mafarki wata rana. Sai ya mafarki wata wuta ta taso daga Banu Isra'ila, ta zo ta shigo cikin Kibɗawa, unguwan Kibɗawa, ta cinye Kibɗawa. Sai ya tambayi ba'alin bokaye almu'abbirina, masu tafsirin mafarkai. Suka ce masa, to wannan mafarki naka in yi gaskiya, za a haifi wani yaro a cikin Banu Isra'ila. Yaron ne idan aka haife shi, shine dalilin tafiyar da mulkinka. Ya ce an haife shi? Aka ce a ba a haife shi ba. Ya ce to ba za a haife shi ba. Ya ce a duba matan Banu Isra'ila, duk mace mai ciki in ta haihu a yanka ta, a yanka ɗan. To shi kenan, sai aka yi da ya mace da ta haihu, in namiji ne sai a yanka, in ta haifi mace sai a bashi. Haka aka yi ta yanka 'ya'yan Banu Isra'ila, sai da aka yanka mutum 70,000, a tafsirin Kushaf 90,000, saboda dan kar a haifi Musa. To ina ruwan Allah? A Allah kuma ina ruwansa? Ai kadara ta riga fata ai. Allah in ya riga ya kadara abu, duk tsiyanka a duniya Allah sai yi wani abu. Duk haukan da za ka yi a duniya, kowane ne kai a duniya, duk shirmanka da haukanka, hau sama ka faɗo, ka zo ka yi ƙasa, ka shiga ka fito, wani ta dalilin kada Allah ya wani abu, Allah sai ya yi wani abu. Ina ruwan Allah? Ba ruwan Allah. Yawwa, ina ruwan Allah? Allah fa ina ruwansa? In za ka koma gun Allah ka dogara ga Allah ka huta, ko ka koma gun Allah ko ka dogara ga Allah ka huta. Kaji Fir'auna ya yanka 'ya'yan Banu Isra'ila 90,000 dan kar a haifi Musa. Ana cikin tsananin yankan aka haifi Musa. Aka kuma ɗauki Musa aka kai shi gidan yankan. Kuma ya rayu, ya ci ya sha, Fir'auna ke ce da shi. Ya ci ya sha, har ya rayu, har ya girma. Sannan kuma ya tafi, Allah kuma ya bashi annabta, ya dawo wajen Fir'auna ya isa mai da saƙon cewa shi ba Allah ba ne. Allah wahidul qaharu shine Allah, amma kai ba Allah ba ne. Ka zo ka bi ni, in ka mutu ka shiga aljanna. To ka je da na ruwan Allah. To shikenan. Wa fi zalikum, kaga wannan al'azaba, wannan azaba aula inja'u ko tserar wannan bala'un, shin ibtila'i ne ko kuma a in'amu ni'ima ne? Ka gani? Kaga ibtila'i ne, kaga albala'u, kaga ya koma ma azaba kenan. In'amu ya koma ma inja'u. Ka je da kai. To shikenan. Ko tserarwa ne min rabbikum, daga waje ubangijin ku, azimin mai girma. Wa iz faraqana bikum, wa iz faraqana bikum al-bahra, muje.
وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون.
Yawa, to shikenan Allah ce wa iz faraqana bikum al-bahra, yayin da falaqana muka keta bikum al-bahra, muka keta muku kogi, muka tsaga kogi bisa babukum, saboda dalilin ku, hatta da kaltumuhu, kuka shiga cikin kogi, haribina, kuna masu gudu, min adu kun ga makiyanku, shine Fir'auna da mutanansa. Allah ce fa an jaina ku, muka tsere da ku min gargin daga nutsa, wa gargana ala Fir'auna, muka nutsar da mutanen Fir'auna, qaumuhu, mutanansa, ma'ahu, tare da shi, wa antum tanzuruna, kuna kallo.
Ila inda baƙil bahar, kogi ya rufe alaihim. Yadda aka yi, Fir'auna ya shiga da shi da mutanensa ya ƙetare. A Musa ya shiga cikin kogi da shi da mutanensa ya ƙetare. Fir'auna ya zo zai shiga, ya shiga da shi da mutanensa, sun shiga, sun shiga, sun tafi, kamar za su fita, mutanen sun gama shiga, sai kogi ya ini filaki gaba ki ya rufe su, aka halaka da su. Kaje da kai wa zuwa arna.
وإذ واعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
To Allah tabaraka ta'ala faɗa wa iz wa'adna Musa, yayin da muka yi ma Musa alƙawari, bi alifin, ka sanya alifi, wa iz wa'adna, ka gani, wa duna ko ka sanya alifi ka ce wa iz wa'adna, ka gani, yayin da muka yi ma Musa alƙawari, mun masa alƙawarin a 40 na lailatan, dare 40, nudi za mu bashi inda in kilaya, in ya gama kwana 40 halwa kenan zai yi halwa, in ya gama kwana 40 za a bashi a tauratan a taura. Kaga ana ishara zuwa matukan fage kenan ko a suratul arafi, ka gane ko? An bayyana da lokacin da za a fara da ƙarkenta. Allah yana cewa wa adna Musa 30 laila wa atammamna ha bi ashirin fatamma miqat rabbi 40 lailata. Ka gani, yayi kwana 30 ne, sai ya fito, sai ya ji bakin shi yana bashi bashi, sai ya aswaki. Aka ce a ya koma ya ƙara kwana 10, Allah yana son warin bakin nan nashi. Yayi watan Zulqida da 10 Zulhajji, ya taƙaitu akan ambaton sauran darare. A gane ko? Kaji yadda aka yi. Yawa, saboda wa'annan an ambaci wa'annan darare ne tare da ranayensu. Kaga ya bibiya abin da ya sa dare mahallin tsarki ne da ɗeba kewa da kyauta ta Ubangiji shi dare ba. Saboda in dare za ka kwanta, za ka huta, za ka yi bacci, za ka kwanta da iyalanka, za ka yi bacci. To ka je da kai. To kwana 40 in ya gama ta za a ba shi a taura ko? To mu zo mu je. Da ta'amalu biya, domin ku yi aiki da taura. Su mastaka ijla, sai kuka riƙi marigi allazi sagahu lakum samiriyu, mariki wanda Musa Samiri kirkiro shi, ilahin ya ce shi ne Allah. Min badi, bayan Musa ya tafi can miƙati, ba da zahabi, bayan Musa ya tafi ila mi'adina, ya zuwa wajen alƙawarinmu, wa antum zalimuna, ko ɗin nan kuna azzalimai, bi ittihazihi, da kuka riƙi mariki dole ikumul ibadata, kun aje ibada fi gaira mahallaha, ba a mahallinta ba. Wannan kuma mariki Musa Samiri kirkire shi. Shi wannan Musa Samiri kafiri ne, a gane ko? Sunansa Musa, shi ɗan zina ne. E, uwar shi ne ta haife shi a wani dutse, sai ta bashi, tana tsoron mutane ta kar a yanka shi. Sai mala'ika Jibril ya tarbiyansa. Yana zuwa sai ya miƙa mai ɗan yatsa. In Jibril ya zo ya miƙa mai ɗan yatsa, yana tsoron nono. Sai shi Musa Samiri sai ya gane Jibrilu, ya san sawun kofatan dokinsa, kofatan dokin Jibrilu.
Iza wala ala mayitin.
In ya ebo sawun ya aje ga mamaci, sai ya tashi.
Fasta'ara.
Har yanzu to su banu Isra'ila da za su gudu ma Fir'auna, sai suka au kwandagen su. Wannan kwandagen da suka gudu shine Musa Samiri ya kama.
Ijila.
Eh, wa sagahu ijilan, ya kera shi zama mariki. Sai ya aje turbewa a hancinsa da bakinsa, sai ya zama yana ƙara. Sai Samiru ya zama shi da ma Musa Samiru munafiki ne a cikin banu Isra'ila. Fa aka fu ala ibadati, suka luzumta, suka yi ta ibadan wannan mariki.
Jami'a.
Eh, dukkan su.
Illa 12,000.
Sai mutum 20,000 ne, 12,000 su ne ba su yi bautan mariki ba. Kaje da aka yi. To malamai suna waƙa suna cewa idan mar'u lam yulad sa'idan min al-azal laqad haba min rabbi wa haba mu'ammil. Idan mutum ba a hadashe shi sa'idi ba tun azal, to wannan mutum ya tabe daga Ubangiji, sannan kuma wurinsa kuma ta tabe. Fa Musa allazi rabahu Jibril kafiru wa Musa allazi rabahu Fir'auna mursal. Musan da Jibrilu ya yi tarbiyarsa kafiri ne, gashi mala'ika Jibril ne ya yi tarbiyarsa. Sai Musan da Fir'auna ya tarbiyance shi kuma mursal, manzo ne. To kaje da aka ɗaura sumuni, a ɗaura sumuni, yawwa, a ɗaura sumuni, sumuni ne wajen. To sai mu ƙara.
Mu ce summa afauna ankum min ba'di zalika la'allakum tashkurun. Summa afauna.
ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون.
Allah tabaraka ta'ala ya faɗa summa afauna ankum, sannan muka yi muku afuwa, mahauna muka shafa zunubukum laifinku, min ba da zalika bayan haka, bayan kulliki al-ittihadi, bayan kulliki mariki muka yi muku afuwa inji Allah, la'allakum tashkuruna, ko za ku gode mu ni'matana ni'imar mu alaikum a gare ku. Wa atayna Musa alkitaba.
وإذا آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون.
Wa idza atayna Musa alkitaba, yayin da muka ba Musa littafi shine at-taura, wal furqana, muka bashi littattafai, alif tafsiri kenan ko kaga alqur'ani kenan, ko kuma a'a in aka ce furqana ana nufin littafi, alif tafsiri alfaruqun littafin da ke bambancewa bainal haƙƙin tsakanin gaskiya wal batilin da banna, wala halalin da halal, wala haramun da haram, da Allah kuma ta taduna ko za ku shirye bihi da shi mina lalari ga burin bata. Wa iz qala Musa liqaumihi.
وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم.
Na'am. Wa iz qala Musa liqaumihi, yayin da Annabi Musa ke ga ma mutanansa allazina abudul ijla, wayanda suka yi bautan marigi, ya qaumi, ya ku mutane, innakum cewa ku zalamtum anfusakum, kun zalunci kawunanku, kun zalunci kawunanku, bi ittihazakum al-ijla, saboda kun riki marigi ilahan, kun ce shine Allah, ko kun ce shine Allah, kun yi zalunci. Mu zo mu je fatubu, ku tuba mana, ila barukum, ya zuwa mahalicinku, khaliqukum, mahalicinku, min ibadati, daga bautarsa, faqatulu anfusakum, ku kashe kawunanku, la yaqtal bari'u minkum al-mujrimu, ai mara laifi kubutacce kenan ya kashe al-mujrimu wanda ya laifi. Zalikum al-qatl, kaga wannan kisa, khairul lakum, shi yafi a gare ku, inda barukum, nan ga mahalicinku, ko awa fawqakum, wanda ke saman ku, lifi zalika, akan aikin haka. Ana nan wa rasala alaikum sahabata, sai aka aiko muku da wani gizagizai, girgije gajimari, sauda'an baka, liyan la yarsala ba'aluhum ba'alan, dan kada ba'alin su ya ga ba'ali, fa yarhamuhu, ya ji tausayin sa. Ka san an ce a kashe mutane, kowa ya ɗauki takobi. To kaga uba zai sare ɗan shi ne, yana kallon ɗan shi ba zai sare shi ba, ɗa ba zai sare uban shi ba. To sai aka saki duhu, hadari ta baki ƙirin, aka ce to su kashe kawunansu ko. To ka je da aka yi hatta qatala minkum, har aka kashe nahu 70,000, misalin mutum 70,000, mutum 70,000. To kuma su kashe kawunansu a nan dama banu Isra'ila, idan kai laihi a zamanin banu Isra'ila irin wannan, to hukuncinka in an karɓi tubanka ka kashe kanka. Idan ba za ka iya kashe kanka ba, ka biya kuɗi wanda ya iya riƙe takobi ya sare ka, ka biya shi kuɗi ya sare ka. To kaji yadda aka yi. To saboda haka wannan aya a tafsiri na malaman ma'arufa ta ɓangaren fana'i da kaji Allah ya ce faqatulu anfusakum, a nan ayi fana'i ne kawai. Ka yi fana'i cikin Ubangijinka, ka tafi ka je ka mutu cikin Ubangijinka, ya zama baka kallon kanka sai Ubangijinka, baka ganin kanka sai Ubangijinka. To kaji yadda aka yi. Fataba alaikum, Allah tabaraka ta'ala an shi tubanku, qabla tawbatukum, kafin ku tuba, innahu huwa tawwabu, Allah shi mai an san tuba ne, arrahimu, Allah mai jin kai ne. Wa iz qultum.
وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون.
Wa iz qultum, yayin da kuka faɗa, wa qad kharajtum, gashi kun fita, ma'a Musa, tare da Annabi Musa, kun faɗa da ta'tazuru, domin ku kawo hanzari, ila Allah, zuwa ga Allah, min ibadatul ijli, daga masu bautan marigi, wa sami'tum kalamu, kun ji zancen Allah, Allah na magana da Musa, sai kuka ce ya Musa, ya kai Musa, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta nara Allah jaharatan, sai mun ga Allah a bayyane, iyanan gani na ido. Fa hazar kuma sa'iqatu, tsawa ta kama ku, sai hatin kururuwa, famittum, kuka mutu, wa antum tunzuruna, kuna kallon ma halabikum, abin da ya sauka a gare ku. Ka gani, kuna kallon abin da ya same ku. Gashi can an kashe mutum 70,000 ko.
Kaji a rana ɗaya, a rana ɗaya an kashe mutum 70,000. Ina musibar ta wuce wannan? To bayan kuma sun fita daga ainihin kogi, yawwa, a cikin Musa ya zaɓo mutum 70 waɗanda ba su yi bautan maraƙi ba, aka umarce su su yi tsarki, su tsarkake tufansu, ko su matsawa, sannan kuma su tsarkake jikinsu, su tafi tare da Annabi Musa zuwa dutsen Ɗuri Sini don su je su kawo hanzari ga waɗanda suka yi bautan maraƙi, su nemi musu gafara, sannan kuma su nemi musu tuba. To da suka je suka ji magana Allah, sai suka yi wannan magana. Ko suka ce, suka yi wannan magana, awa inni ana la la ilaha illa ana. Ko suka ji Musa yana, Allah tabaraka ta'ala yana magana da Musa, inni ana la la ilaha illa ana. Ka gani? Awa, zan fidda ku daga ƙasar Misra wadda take ta tsananta. Ka gane ko? Ku je ku mun bauta, kar ku bautan wani Allah ba ni ba. Sai suka ce kai Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jaharatan. Aje da kai. To kaji, to me ya faru? Summa ba'athnakum.
ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون.
Summa ba'athnakum, Allah tabaraka ta'ala ce maka tashe ku. Ka gane ku? A haynakum, muka raya ku, min ba'da mutukum, bayan mutuwanku, la'allakum tashkuruna, ko za ku gode ma ni'matana, ni'man bi zalika daka. Mun tashe ku ɗaya bayan ɗaya don ku lura, kaga wannan mutuwa haƙiƙiya ne. Ko an raya su da ceton Musa, ka gane ko, don su kai lokacin su tukuna. Lokaci na mutuwa wanda Allah ya kaddara musu. Ko abin da mai tafsiri ya faɗa cewa shi mutumin da ya roƙi yana son ganin Allah a bayyane, ko su ne mutane 70 wanda aka zaɓo su don su yi munajati da Allah. A gane ko? To kaga ɗayan tafarki guda biyu. Na biyu, a wanda za su yi roƙa nan ana ganin wa'insun su ne. Amma magana da aka zaɓo a ko wa'innan sun halaka saboda kurjinin Allah. Ba su roƙi ganin Allah ba. Su wa'innan inkari bai gudana gare su ba. Annabi Musa ya yi ta ƙasƙantar da kai ga Ubangiji. Ya ce Allah da ka sani, ai Allah da ka ga dama da ka halakar da su ne kafin mu zo nan. Yanzu Allah ka halakar da mu da aikin wawayenmu. Allah sai ya raya su bayan haka. A gani? Yawa, kamar yadda ya zo a wata aya ta Nisa'i da abin da ke cikinta yana dalala akan neman ganin Allah ya zama a'a kafin ibadan bautan maraƙi ne ai. Mutum 70 da wanda aka zaɓo na munajati sun zamo ne bayan bautan maraƙi. Allah ya faɗa cikin suratul Nisa'i, faqalu arina Allah jaharatan. Kaji yadda aka yi. Tun zo mai. Yawwa. Wazallalna alaikum al-gamama. Wazallalna alaikum al-gamama.
وظللنا عليكم الغمام وأنزلنا عليكم المن والسلوى كلوا من طيبات ما رزقناكم وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
To shikenan Allah tabaraka ta'ala faɗa wazallalna alaikum al-gamama, muka yi inuwa, muka yi muku inuwa na gizagizai, satarnakum, muka rufe ku bisa sahabin da gizagizai a raƙiƙi mai siri ba mai kauri ba, min harin shamsi, daga zahir rana, fitihi, a wajen ɗimuwa. Yawwa. To shikenan wa anzalna alaikum manna, Allah ya ce muka saukar da mannan darba wasalwa da 'ya'yan shila, kuma su ne tarin jibani, 'ya'yan tantabaru, wa ɗaya simani, da tsuntsaye masu ƙiba, bita fifin mi muka ce simani simani wal kasri, kaga kai mai kasru. Wa kunna, muka ce kulu, ku ci, min ɗaya ba ta mara razaqnakum, daga dada abin da muka arzuta ku, wala tadakhiru, karfa ku ajiye. Fa kafarun ni'mata, suka kafirce ma ni'ima, wadakharu, suka ajiye, fa quda anhum, aka yanke musu. Wa ma zalamuna, ba ku zalunci mu ba, bizalika, walakin kanu anfusahum yazlimuna, amma sun zamo su ɗin nan sun zalunci kawunan su ne, la'anna wa baluhu, domin musiba sa alaihim yana gare su. Wa yasqulna ko
وإذ قلنا ادخلوا هذه القرية فكلوا منها حيث شئتم رغدا وادخلوا الباب سجدا وقولوا حطة يغفر لكم خطاياكم وسنزيد المحسنين.
Yawwa, to shikenan, kai ka kori su ma. Yawwa, to shikenan, Allah tabaraka ta'ala ya faɗa ko Allah tabaraka ta'ala ke cewa Wa qulna ko yayin da muka faɗa lahum, muka gaya masu ba'da hurujihim, bayan sun fita mina tihin daga ɗimuwa, muka ce musu udkhulu hadhihi alqaryata, ku shiga waccan alƙarya, ita ce Baitul Maqdisi ko kuma alƙarya ko kuma Ariha. Fa kulu minha, ku ci a ciki hasu shi'tum, abin da ku zo ku ci ragadin mai yalwa, wasi'an mai yalwa, la hajarin fihi, ba hanawa. Wadkhulul baba, ku shiga wannan ƙofa, ai baba ha kofan garin. In za ku shiga kofan garin to ku shiga ne sujadan, kuna masu ko munhini, wato kuna masu kaskantar da kai, kaskantar da kai. Yawa, kuna masu tawalu. Wa qulu, ku faɗa mas'alatana, roƙon mu hidatin asale mana da laihin mu, ai an tuhadda ana haɗayana, asale mana da kurakuran mu, ko ba ka ba? Yawa, tugufir lakum hadayakum, tugufir wa fi qira'atin bida'i kace yugufir. A gani mamniyan zaka gine shi ne akan mafa'uli fihima. In ka ce yugufir, ka gane ko? Eh, bitai to qira'an Hamza kenan. Eh, qira'an Hamza shine a tugufir. Idan ka ce bida'i yugufir, kaga qira'an Nafi'ul Madini kenan. Eh, wa fi qira'atin bida'i, ka gani ka ce mai yugufir wata yi ko tugufir, to duk kowace qira'a ka je shehunta. Za mu gafarta lakum hadayakum, kurakuranku, wa sanazidul musinin, za mu yi ƙari ga masu kyakkyawan aiki bidati wanda suka yi biyayya, za mu ƙara musu mai tsawaba. Ko fa baddala allazina zalamu, an karanta shi.
فبدل الذين ظلموا قولا غير الذي قيل لهم فأنزلنا على الذين ظلموا رجزا من السماء بما كانوا يفسقون.
To shi kenan, fa baddala allazina zalamu, wa'in suka yi zalunci suka masanya ƙaunin zance minu, zancen da gairin da zai ƙila lahum, ba shine aka gaya musu ba, sai suka masanya shi. Faƙalu, suka shiga garin suna ihu, suna habbatun fi shi'iratin, habbatin fi shi'iratin, habbatin fi shi'iratin, suna ihu, wannan ya bigi wannan, wannan ya maru wannan, wannan ya sa ɗoyoyi ya zunguri ɗoyoyin wannan, haka suka shiga. Wa dakalu, suka shiga, yazhifun, suna matsatsa, ala ustayihim, a bisa duburinsu. Fa anzalna alal ladzina zalamu, Allah tabaraka ta'ala ce muka saukar a bisa wanda suka yi zalunci fihi wal zahiri mawrudul mulmari, ka gane ku? Yawa, ka gani? To ma'ana fa anzala, kaga an aje zahiri a bigiran mulmari abin da magana ta kunso, kaga mubalaga, abin mubalaga ne fi takbihi sha'ani akan munana sha'aninsu. Allah ce mun saukar da rijizan azaba, ita ce ɗa'unan alloba, mina sama'in, daga sama, bima kanu yafsukuna, saboda dalilin fasikanci da suka kasance a kansu, da sababin fisqin, da dalilin fasikancin su, ay hurujihim, sun fita an da'ati, ga burin biyayya. Fa halaka minhum, aka halakar a cikin su, fi sa'atin, a wannan lokaci, 70,000, mutum 70,000, a akalla ko abin da ya karanta. Wazkur, ka tuna, sai a ɗaura rubu, a ɗaura rubu, sai mu kwana nan. Alhamdulillah. A duba Musulun Buhari.